Bismillahirrahmanirrahim. Yar Arewa kashi na 10. Salama Fatush ta ga kowa na gidan sosai. Mama ta ji rashin daɗin tafiyar Fatush ɗin har zuciyarta. Amma ganin ta yi ta yi da ita ta haƙura ta ƙi yasa ita ma ta haƙuran. "Anti, bari mu zo mu raka ki airport," cewan Abida. "Ya ni ma bari na ɗauko hijabi na." Riƙo Little Mimi da ke niyan tafiya Akila ta ganin irin banzan kalan da Shirin yake ba su ta cewa ne ya ce miki da ke za a je ne. Tashi yayi daga zaunan da yake ya ce, "Mama, ki faɗa ma yaran ki babu mai bi na, duk wanda ta bi ni wallahi sai na karya ta." Dan murmushi mama ta ce, "Ai ba sai na faɗa musu ba, suna jin ka rasa kunya beran tanka." Bai ce komai ba ya gaba. Tsurku tsurku dukkansu suka tsaya. Salama Fatush ta kuma yi musu ta fara tafiya suna taka mata baya. Tana shiga mota Jasmine ma ta buɗe ta shige. Alamu take masa Akila da su tau, amma sanin halin Shirem ya saka dukkansu suka cake. Cikin nutsuwa yake tukin, bai nuna damuwan shi kadai a gaba ba kamar wani direba. Hira suke sama sama da Fatush, ita je Jasmine nata shiru. "Karfe nawa jirgin naku zai tashi ne, anti?" 6, ta bashi amsa tana mai tunanin jihar ta ta haihuwa. Shiru yana tuna appointment ɗinsa da human diary ɗinsa at 4. Gashi almost 4 ɗin kaɗan ya rage. Shi bai ma sanya aka ya ce zai je airport ba. Baya tunanin zai tsaya har su tashi. Tafiyan shi kawai zai yi. Ko da suka je iyakar ta harabar gurin, kukan Jasmine ne ya dawo sabo lokacin da Fatush ta ja trolley ɗinta za ta shiga inda passengers ke zama kafin isowar jirgi. Riƙo hannunsa ta tana mai rarrace fuska. Da mamaki yake kallonta, dan shi har ga Allah ya ɗau tare za su wuce ita da Fatush, da babu abin da zai sa ta biyo sa. Dan ya da niyyar daga nan zai wuce gurin human diary ɗinsa. "Dan Allah Mashiram, na san za a barka ka shiga ciki, dan Allah ka zo mu je har ta tafi." Wani banzan kallo ya bata ya ce, "Wato ke ce kika raina ni ko? Da kin san ba da ke za a tafi ba, uban wa ya ce ki biyo ni bayan kin ji na yi kashe din kar wanda ya biyo ni?" Ƙara marai da cewa ta ce, "Dan Allah Hamma, ka yi masifan daga baya, amma yanzu please mu shiga." Fuska hannunsa yana mai faɗin, "Babu inda zan je because idan abin da ya fi jira, ina da abin da ya fi wannan jiran amfani. Idan za ki wuce mu tafi ki wuce, idan kuma zama ne zaki, ni na wuce, kya samu mai dawo da ke." Yana ida maganarsa ya juya ya fara tafiya, yana addu'an Allah ya sa ta gwada masa taurin kai ta gani. Sani ba ta fito da jaka ba, ballantana ta saka ran samun abin hawa, ya sa ta bi ranta baki baki wuluk tana mai faɗin, "Ai kuwa zaka je ka jira abin da ya fi wannan takaici." Murfin baya ta buɗe za ta shiga. Ki ta ji ya jawo ta gaba ya ce, "Hello, the guts, young lady, just the guts. Za ki dawo gaba ne ko suna faffalle ki a nan gurin tukunna? Kika wani wata shegiyar shiga kamar mara mafaɗa." Bata tanka shi ba ta buɗe passenger seat ta zauna tana mai jin haushin safaranta. Shiga ya kunna motan ya fara tafiya. Sarai ya san abin da ya faru da darinta kuma ya tausaya mata mutuƙa. Amma hakan ba shine zai sa ya mata magana ba. After all, duka nawa Jasmine ɗin take a cewarsa. Yana ɗaukan hanyar Blue Place 554 wata dariya ta ƙwace mata. Gimtsewa ce ta kalle sa. Shi ma da ita yake kallo kafin ya ɗauke idanunsa yana mai ƙara haɗa ransa ya ci gaba da tuƙinsa cikin nutsuwa. Parking ya a harabar makeken gurin shaƙatawa kafin ya rumtsa idanunsa. He can't believe he's doing this. Kallonta ya haɗa gidan sama da ta ƙasa ya ce, "Yanzu ki zauna cikin motar nan, idan na ga kafar ki a waje, just know that ba za ki gane ni ba. It doesn't matter how long it takes me. Yadda na ce ki zauna, I mean it, ki zauna." Yana gama kankara mata ya fita a mota yana takunsa irin na isassun mazaje. Wata irin dariya ta sheke da ita tana mai cewa, "Go on, Captain Shurem, go on. Ka je ka jira human diary ɗinka iya jiran ka, just know that ba za ta zo ba. That will be your punishment na kin jiran Aunt Fatush." Wayanta da ke aljihun skirt ta ciro ta tura masa saƙo. "Hey Captain, I will be there in a jiffy." Dariya ta kunna silent waƙanta tana saurara cikin lumshe idanu. "Wayyo Hamma, keep waiting, I won't mind helping you in the car." Har five yana nan zaune inda ya yi musu reserving yana jiranta. Wayarta ya fara kira ba a ɗauka ba. A ɓangaren Jasmine kuwa wayanta yana silent tana sauraron waƙanta, bacci ya ɗauke ta. Gajiya ya da jiranta da kiranta. Biyan bill ɗin ya tashi yana mai jiransa babu daɗi. Kai tsaye motarsa ya nufa. Ya ma manta da ita kwata-kwata. Yana shiga motar ya ganta tana bacci cikin kwanciyar hankali. Tsaki ya doka yana mai jin haushin hakan. Sautin kiɗan da ke tashi a wayan ma kansa haushi yake basa. Cikin wata irin hazaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Dalla malama, tashi mun a bacci a mota. Kin wani saki baki kina ta faman munshari." Kalasta a firgici ta ce, "Ni kam mamma bana munshari wallahi. Kalfa yadda ka tashe ni da ihu. Halawar da kake jira bata zo ba." Har zai maki motan ki ya fasa ya kalle ta ya ce, "Uban wa ya faɗa miki wata nake jira?" Ci da lebanta ta yi tuna baran baraman da ta yi. Kallanta ta mayar gare shi ta ce, "A'a, babu wanda ya faɗa min, amma daga ganin yadda ka gama mun warning ɗazu na san tabbas mace kake jira. Kuma kana gudun kar ta ga tsuleliyar yarinya kamata a tare da kai.
Ta tunanin budurwarka ne, but amma I still da ka tafi da ni, it's a real show up a ce kana da kanwa mai kyau na. Ba dan ya san halin Abu ba, da babu abin da zai hana su dire ta cikin gurin nan ya tafiyarsa. Amma sai ya zaɓi da ya mata shiru don tabbas ya magana zai saka ta kuka. Wani irin gudu yake a kan titi wanda ya bala'in tsorata ta. Amma ta danne ta fara kiran Allah da addu'a Allah ya kai su gida lafiya. Suna isa ƙofar gida ya taka burki ba tare da ya kalle ta bai ce, "Fita." Kalasta ta nuna rashin fahimta ta ce, "In fita in je ina? Kai ba gidan zaka shiga ba?" Bai kan tanka ta ba, ya buɗe murfin motan ya fitar da ita. Inda take zaune ya kwashe ta ya watso ta waje, ya koma ya ja motar sa ya bar eriyan gun. Ta ji zafin yadda tan da ya, amma hakan bai hana ta dariya ba. Tashi ta shiga gidan tana dingisa kafarta. Da Abida ta fara cin kalo, kallanta sai sannan ta kalli kafar ta ce, "Ke kuma garin yaya?" Dariya ta saka ta ce, "Manta da ni, wannan zafin da kika gani bai damuna." Da kallo Abida ta bi ta har ta shiga ciki. Ɗakin sa Abida ta kwashi kayanta ta koma don ba ta son kwana ita ɗaya, wanda Abu ya ce ta yi manage a gadon Abida ko Akila kafin washe gari a mata arranging gado. Bayan kwana 2 Abu ya kira ta ya bata da daɗin saƙon samar mata Mist Aviation Flying School. Wani daɗi ne mara misaltuwa ya rufe ta. Babu gaggautawa ta fara masa godiya. Tunanin dadinta yana dawo mata sabo. Albarka ya sa mata ya ce ta kwantar da hankalinta. Da safe za su je school ɗin tare da ita da Shirem. Talking about Shirem, sai da ta ji gabanta ya bada dum. Tana shiga ɗaki ta koma kan kujera ta fara tura ma message ɗin ban haƙuri na ƙarya. Dan ta san tabbas ta yi laifi. Cikin hukuncin Allah ta fara attending class without any difficulties. A gaji ta shigo gida ga wata yunwa da ke addaban cikinta. Ba ta tarar da kowa ba a falo, wanda yake tabbatar mata da kowa ya tafi sabgarsa. Sabuwar budurwar mai aikin da suka yi ce ta fito daga kicin tana faman tauna cingom kas kas. Kalanta ta sau ɗaya ta ɗauke kanta ta nufi dining table don cin abinci. Goma ɗaya ne a gurin kuma ƙarama, don kallon mai aikin da ke ta sintiri a gurin ta ce, "Kalli Zinatu, dan ba ni plate da cokali mai kyau a kicin." Yi ta yi kamar bata ji ta ba, sai da ta ƙara maimaita abin da ta ce kafin Zinatu ta ɗau hanyar kicin tana mai gantsarewa. Da mamaki take binta da kallo, dan ta jima tana observing ɗinta and it seems kanta yana hayaƙi. Plate ɗin da cokali ta dungurar kan table ɗin da ƙarfi ta ce, "Gahi nan. Ai kuma masu gidan sun gama cin abincin su tuni. Ina tunanin na baki aka ware a kular can, babu mamaki hi ne nakin." Tana gama maganan ta wuce tana mai kaɗa mata mazaunai da izza. Sakin baki Jasmine ta yi da mamaki tana ƙara ganin girman gatsin Zinatu, sabuwar mai aikin gidan. Ba tun yau ta kula da irin kallon banzan da take mata ba, amma kasancewar ba ta da lokacin mai aiki, shi sa take ɗauke idanunta a kanta domin abin da yake gabanta ya fi ƙarfin ta biye ma wata Zinatu. Amma this will be the last time da za ta faɗa mata magana haka, tunda a shekaru ma ai ita ba sa'ar ta bace ba. At least za ta bata koda shekara ɗaya ne. Jawo kulan abincin ta ta buɗe. Kamshin yam porridge ne da ya sha don kwalan kifi da vegetables sai bugi hancinta. Licking lips sai ta ce, "My favorite. May God bless the hand that cooked this." Amin." Serving kanta ta yi tafi bismillah ta fara ci. Ta kai cokali ɗaya baki kenan kamshin turarensa da yake mata daɗi ya daki hancinta. Daga kai ta yi dan ganin ta inda zai bullo. Cike da kasaita yake takowa inda take cikin white armless da tricota. Idanunsa na kan wayansa yana mai duba chat ɗinsa da human diary ɗinsa, wanda tunda ya ce ya yafe mata akan disappointing nasa da ta yi, ba su kuma magana ba. Almost 2 weeks kenan. Baya ganin ta online, sannan kowa ya kira wayarta sai ya ji ta forwarding. Bangaren Jasmine kuwa wayan nema gaba ɗaya ta lalace mata. So ta so take ta samu time ta je ta siya wani. Ta kasa, amma tana sa ran nan da next week ta je ta siya. Bai kula da ita ba, ya ja kujera ya zauna yana mai ci gaba da latsa-latsansa a waya. Cin abincin take a hankali amma rabin hankalinta na kansa, definitely yana jelan jiran sakonta ne. Tunda ya doso falon Zinatu ke laɓe tana kallon sa. Sai da ta bari ya zauna sannan ta ja rigarsa ƙasa sosai yadda za ta kuma exposing breast skin ɗinta. Cikin wani chest out da ya ta fito dining area ɗin ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Yallaɓai Hurem, barka da hutawa. Na san ka kwaso yunwa kuma ga hiran ka hidaɗe Jasmi ta taɓa maka abincin da ka saka Hajiya Abida ta dafa maka, kuma ai da na faɗa mata. Tana hikowa gurin nan ta ce min Zinata abinci fa, na ce mata naka ne kawai ya rage a kula, amma ta ce wai ko na babban yallaɓai ne he ta ci." Wani irin sarƙewa da abincin Jasmine ta fara tari ba tsayawa. Da sauri sai Zinatu ta miƙe daga tsugunnan da ta yi gaban Shirim ta yi gurin Jasmine tana mai zuba mata ruwa daga cikin glass jug ɗin kofi kafin ta miƙa mata. "Ki yi haƙuri Hajiya Jasmine, na san kin ce na yi hiru, to na kasa riƙe bakina ne, kuma yallaɓai Hurem yana da kwarjinin da ba za ka iya mihi ƙarya ba."
Miƙawa Jasmine ruwan ta yi, wanda ɗan dole tarin ya tsaya saboda mamakin abin da Zinatu ke yi a gurin. Karɓar ruwan ta ta watsa mata a fuska, ta buga glass cup ɗin a ƙasa ya fashe. Ta wani tura ta da ƙarfi ta haɗa ta da bango ta ce, "Ke, ina tunanin baki san ko ni wace ce ba ko? Hala baki san wace ce ni ba, this should be the last time ki fita hanya na. A gidan uwarwa muka yi haka da ke? Tunda kika zo gidan nan na taɓa shiga harkanki? Ki kula kar ki ja ma kanki ciwo da ke da kanki fa, ba ni da kyau." Sakinta ta gyara mata rigarta da ta saki na fulaninta ta ce, "In komai ya rufe miki kin fi kyan gani, amma a haka kamar wata balama." Juya ya ta dan barin gurin. Karan barin kwanukan gurin shine ya dakatar da ita cikin tsoro. Jiya ta ga ya dage shimfiɗar kan dining ɗin gaba ɗaya ya zubar da komai. Kallon Zinatu da ta firgita da abin da ya yi ya ce, "Menene sunanki?" Gyara tsayuwarta sai tana mai ƙara ware haƙoranta. Ta ce da ya ƙi shan da ya ɗan fara shan Maclean ta ce, "Zinatu yallaɓai Hurem." Licking lips ɗinsa ya mai da kallon sakan Jasmine da ke tsaye kamar an dasa ta. Sakowa ya da step ɗin gurin ya sako har inda take ya fincike ta suka bar gurin. Wani ɗan banzan daɗi ne ya ci ma Zinatu, ta san maybe yau zaman Jasmine a gidan ya ƙare, idan kuma bai ƙare ba, ta san dole wannan fuskar da ya ma Jasmine duka za ta sha. A iya tunaninta duka ɗaukar da take wa Jasmine wata 'yar uwarsu ce da aka ɗauko daga can ƙauye na Adamawa, tunda an ce mata mutanen Adamawa ne. Bakin cikinta ɗaya yadda Jasmine ke da kyau ga kuma wayewa, wadda ita a ganinta zama gidan ya wayar da ita ta kilin haka. Kuma gashi ta ga kwana biyu sai ana haɗa ta da Shirem suna fita. Ba ƙaramin zafi hakan yake mata ba, saboda ita tunda ta zo gidan ta ɗora idanunta a kan shi, take jin idan ta aure sa zai mayar da ita 'yar gayu kamar Jasmine har ma ta fita yadda za ta gurza uban kowa. Kwafa ta a fili ta ce, "Jasmi, kaɗan kika fara gani in dai zina zina ɗiyar malam mai turaka ce 'yar ƙauyen Aduwa. Ba fatocin kuɗi na zo Abuja ba har da namiji." Tunda ya fara jin ta bai tsaya ko ina da ita ba sai backyard. Ba ta hannunta ta shafa gurin in frustration ta ce, "Ouch, and it hurts. Hamashuwan me hakan?" Matsowa kusa da ita ya fara har sai da ya je suka je jikin bango. Buga bangon yayi da ƙarfi ka wanda hakan ya saukar mata da tsoro. Da yasa ta yi ƙara don ta yi tunanin zai bige ta ne. Da ya tsaya nuna ta ce, "Ke, rashin kunya ki har ya kai a ce miki abu nawa ne, ki ce ko na abu ne? How dare you?" Da matuƙar ɓacin rai yake nuna ta da hannu ya ce, "Kar ki kai ni bango fa. If not ban san abin da zan miki ba." Dukawa ta yi ta fita ta ƙarƙashinsa tana mai ɓoye ƙwallonta ta ce, "Su Hamma, ka yarda da abin da waccan low budget bitch ɗin ta faɗa ko?" Amin, me yasa zan faɗi haka? Kana tunanin idan na san abincinka ne zan taɓa? So you trusted that maid of a stupid village girl, that maid of a stupid village over me. Ba komai Hamma, do what you like, ka dake ni ka zage ni all you want, condition ne ya jawo min. Na san ba son zama na gidan nan kake ba, amma Allah ya fi ni sanin dalilin da ya sa abin da ya faru da ni ya faru. Amma kai kanka ka sani ina da gata and no one will ever treat me over a plate like this, over a plate of yam porridge. Tana gama faɗin haka ta bar gurin, tana mai tunanin yadda za ta ci uwar Zinatu. Dunkula hannunsa yana mai ciza leɓe da kuma dawowa da wautarsa baya. Bai kyauta ba, menene dan ta ci abincin da aka ajiye masa? After all bai fi two serving spoon ba. And coolant is more than enough for him. Me yasa ya faɗa mata magana da ta kasa ta saka ta ji kamar yana mata gori ne kan abinci? This is not like him. Ya kamata a ce ya koyi riƙe fushinsa. And he shouldn't have listened to that silly ƙazamiyar yarinya. Ranar gaba ɗaya aka ta wuni babu walwala. Babu yadda su Abida ba su yi da ita ba don jin abin da yake damunta, amma ta ki faɗa musu saboda ta ci alwashin sai ta gyara wa Zinatu zama da kanta ba tare da wani ya shiga ba, tunda ba wai ƙarfinta ne tafi ba, kuma a exposure na rayuwa ta fi ta wayewa da sanin duk wata hanya da za ta bi da mutum. Washe gari bata tashi da wuri ba dan bacci ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Babu yadda basu da ita ta zo su je su yi breakfast ba, ta ce su je za ta yi anjima tunda dama sai ta kai 10 ma bata karya ba. Dole suka fita suka bar ta. Tunda sa Akila suka fito yake zuba ido ya ga ko zai ganta, amma ba bai bata fito tare da su ba. Zama suka yi baki ɗaya dan kallon su ya kamar ya tambaye su ita, amma ego ɗinsa ya hana sa. Hama Fahad ne ya ce, "Wai ina Beauty ne?" Dan taɓa baki ya jin sunan da hammansa ya kira ta. "Abin da nake son tambayan su kenan. Ka riga ni lafiyar ta?" Mama ta tambaya tana mai tsare su da idanu. "Mama, food routine ba za ta karya ba sai 10." Dan murmushi Abu ya ce, "She's just like Sultana and trust me, jiya da za ku yi da ita ba zai sa ta sake waist ɗinta ba." Bismillah suka yi, kowa ya fara cin abinci. Bangaren Shirem kuwa san bai gamsu ba, sai yake ganin kamar abin da ya faɗa mata har yanzu yana zuciyarta. Zinatu wadda ta kula da ba Jasmine a gurin da rawar jiki ta shiga cikin kicin ta haɗa musu ruwan shayi cikin roba, ta jawo bread da kwan da ta ɗeba ma kanta ta fita ta baya. Kai tsaye tsakin su Abida ta nufa. Kwanci ta da Jasmine cikin duvet ɗinta.
Yaya David ɗin ta ce, "Yau waje su mimike ga karin kumallon mu na kawo mana zuri'a gida suna cin nasu." Tun masu raro, anan za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Sannan ku ci gaba da nuna mana ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar yi mana likes da hanyar subscribing to our channel, sannan da ajiye ra'ayoyinku domin mu ji yadda littafin nan yake tafiya muku. Mu kwana lafiya.